Yau fa 'yan Najeriya wuni suke suna tsine wa Bill Gates, ɗaya daga cikin mutanen da suka fi kowa kuɗi a duniya kenan ko? A ɗaya ɓangaren kuma suka wuni suna zanga-zanga saboda tsabar tsadar fetur. Wanda ban sani ba, babu wanda ya tambayi Bill Gates ya ɓara baki, ai ba a biyan haraji yadda ya kamata a Najeriya. Najeriya suka ce, a kaga tsoho da kini bibi ya zo ya ƙarasa zuga ɗayan tsohon su ƙarasa kashe mu. Ai kuwa sai ruwan zagi kake ji da tsinuwa. Shi Bill Gates bai san da cewa yanzu 'yan Najeriya akwai wajen da ake sayar da man fetur lita 1,200 ba. Me ma ya kawo Bill Gates Najeriya? Na farko da Bill Gates ya zo Najeriya ne taron Nutrivision 2024, a inda ya shirya da cewa fa tattalin arzikin Najeriya fa ya tsaya a waje ɗaya, baya gaba baya baya a halin yanzu. Sannan ya ƙara cewa fa ko a foundation ɗin ƙasar Najeriya ta fi kowace ƙasa samun tallafi. Sannan ya ƙara cewa gwamnatin Najeriya ba ta yarda da 'yan ƙasa su ba ta haraji ba. Haka su ma 'yan ƙasa ba su yarda cewa fa gwamnatin za ta yi amfani da harajin su wajen yin abin da ya dace ba. Sai dai duka ya alakanta wannan matsalolin da rashin karɓar haraji. Ya ce fa dole gwamnati ta ƙara karɓar haraji a wajen 'yan ƙasa, domin dole sai da haraji za a ciyar da ƙasa gaba. Wasu na ganin da cewa abin da ya faɗa gaskiya ne, wasu kuma suna cewa so yake a kashe mu. Ta ɗaya ɓangaren kuma yau matasa fa sun fito zanga-zanga akan tsadar man fetur. Wasu ka cewa suka yi ai in dai har dangin Baba Bola ba su saki Najeriya ba, man fetur ba zai ƙara daina tsada ba. Domin Dangote kansa ya ce fa shi fa 'yan kasuwar ƙasar waje ne suke siyan masa da ɗanyen man Najeriya, abin da ake haƙowa a Najeriya. Wai ƙasar Najeriya ba ta siyan masa ba, sai dai siyo da ƙasar waje. Uwa uba kuma duk da shi yake tace man fetur ɗin fa bai sai ya siyo da mutane kai tsaye ba, sai ya siyo da NNPC, sannan NNPC ta siyo da jama'a. Nan take wasu suka ce tunda aka sako da NNPC fa corruption ya shigo kenan. To dai kun ji abin da ke faruwa, shin wani sako za ku tura wa Bill Gates a halin yanzu? Ma a comment section. Allah ya sa mu dace.